Amanata su ne jarabtata, na kasa jurewa, bari in daina sambatu.
Rike amanata su ne jarabtata, na kasa jurewa, bari in daina sambatu.
Ruwan dare gama duniya so ya leƙa har kogo, idan masoyi zai rufe ba abin da zai hango. Ya
Ana miki magana ba kya ji ne?
Labarin duniya.
Kaga wata kyakkyawan zazzafan halitta irin wanda nake so.
Da Allah wata alfarma nake nema a wajenka.
Ronaldo ya fi Messi ya ƙwallo.
In ka mutu na su ban yadda ba. Wancan bawan Allah da ya san cewa yanzu zai mutu, da ba zai zauna yana musu.
Labarin duniya.
Yanzu wannan takardar ita ta baka da take sanar da kai saƙon mutuwanka.
Ke zo nan. Kawo nan.
Kamar ya?
Labarin duniya.
To kaga ga amsar tambayan da alfarman da nake nema a wurinka, na ga sauran sati 2 ka mutu. So dan Allah idan ka je lahira ka isa min da sako gurin wani.
Ba kai kawo ko ba za ka bayar. A ta ya zan bayar? Ka ci a ka bayar ba. A ga hina bayar, ga hina bayar, ga hina bayar. A ga hi ba komai je ga hina bayar.
Labarin duniya daga kamfanin Gwaska Film Production suka ɗauki nan kama wannan filin mai suna Labarin Duniya yana nan tafe.
Kai lokaci bai ba. Ina ne ina zama. Lokaci ya kusa ya kure fa sallah. Amin wa alaikum salam. Ke ya ne ƴar uwa? Daga ina haka? Ya ne?
Mutum shi kullum sai ya yi latti ya ɓata lokaci? Haba da Allah ne amfani.
Yanzu da kika shigo ba kika ga yana duba agogo lokaci yayi zan tashi. Yanzu nan me ya faru haka daga gida?
Ya ba nan ba. Kai ma ka san lokacin komawar ku yayi. Kai bayan aikin da kake zuwa kullum ma ya zama da shi kenan in ka zo aikin ma sai ka ɓata lokaci. Sai lokaci ya kure ka koma gida, in ka koma gidan ma wani bin ka kama hanyar ka fita. Ba za ka zauna ba ni gaskiya ba na son haka. Ai lokaci ya yi Mutum shi kullum ya rinƙa jiran ka.
Na ji, na ji, na ji. Yar uwa ta tsaya. Dakata. Kin ga wannan aikin fa ni dama ɗora mun aka yi. Zirga zirga ta ta yi yawa. Dole ce ta sa sai na zauna a gurin aiki. To, yanzu ke yanzu so kike rinka raba aikin a sati rinka zuwa sau ɗaya ko sau biyu?
Ni dai gaskiya ko hakan ma bare samu ba, ya kamata a canja. Amma ya zamana kullum fita aiki, kuma idan ka fitan ma sai ya zamana kai ba za ka dawo da wuri. Ka fita sai ka ɓata lokaci.
A ya isa, ya isa, ya isa, kai ki shiru da baki.
A ni gaskiya ne.
Ki shiru da baki. Shikenan yanzu zan gyara.
Gaskiya.
To bara mu yi da wannan abu sai mu tafi gida ko? Ko ki je wani guri?
Ni ba inda zan je, yau ranar musamman na zo.
Tashi mu tafi. Mu tafi, mu tafi, mu tafi. Amma dai ki da kai ba ko ba ko ko ko. Mu je.
To ni aikin ne ba za a ɗauke ni ba ne? Kai, Allah sa ɗauke ni aikin nan, wallahi ne ɓanna a gurin nan fa. Kai, ka zo guri luwai, sai ka ce makabarta, wai kai. Halle ka.
Yauwa, Ahmed, ga ma'aikacinmu guda ɗaya da na kawo domin ya ci gaba da.
Eh, mani nan, na sauri, na kuɗe, wuro nan be, na kuka nan, kai to sannu ba, eh sannu ba fa. Ai aikin kana da kyau.
Je ka je ka kai aiki, Ahmed.
Eh,
A ka ga irin ayyukan namu ko?
eh, duk mun gani irin wannan ko?
Yauwa, eh. A kai,
A ba ta ba shi da sauka.
Kar ka huda mana.
To a ba za mu huda shi ba.
Har yanzu kana na ba gidajen.
A kai ai za mu canza.
A wannan ruwan shine ake ɗauka ana kaiwa shago shago.
To waɗi.
Ka fahimta gida gida.
To mu ma kenan sai dai mu ɗauka mu kai shago ko dai nan za mu yi aiki.
A nan ku buga za ku
To shi to amma ba ita ɗan uwan abokin na da ta zo ne ɗaya hana ɗauka mamu mu yawa sai aikin ta yi sauƙi ko ne ba noma.
Eh, Buba.
Yai.
Ba ɗaukan ne ba zan iya ba.
To woɗi.
Halin shi sai na shi sai shi.
Hanko kan hali a radu.
Ka ɗauki mutum A zo ya yi sata, kaga kai za a kama.
To Allah waɗi ma dai ba zai sata ba tunda ni na ga dai ta shiryu ta nitsu aikin nan da kai ma kin sani fa in babu aikin kuɗi dole ai sata. Mu ma a jeji da kika gani muna ɗan ba dai ai rashin kuɗi ne ta yawa, amma da muka zo mara yanzu muka waye ai sai dai mu ba da shawara.
Shikenan.
Yi.
Tun da ka tsaya masa ba matsala.
A wala ko ɗume wala aibu a radu.
Yawwa, to za a ɗauki.
Ta nan ko ɗume.
Ba matsala, mu koma.
To woɗi. Kai mi nani belɗum. Yawwa to woɗi.
Yawwa.
Yawwa to Bashir.
Gashi ni zan koma wajen aiki.
To shi kenan mi yetti fa.
Yadda ta yi na.
To wala aibu mi yetti fa.
Sai an jima.
Eh mi yetti. To kina ni ko?
Eh.
Bashir, kin ga ɗan uwanmu ta yadda da Allah ta yadda da ni. Ni na yadda da ke. Saboda haka don Allah kada ki mamu abun da kuka saba na abin kunya ɗin nan. Ko ɗauke ɗauke ko ki taɓa ba a sa ki ba. Ki kwantar da hankalinki na san au. Wai nan ta joni to waɗi mun a haɓai kashi tari joni ai. Kin gani idan kika kwantar da hankali nan babban kamfani ce da duniya ma ta santa. Ko ina ana alfahari a radu sai ki zama wani abu.
Sace sace nan Allah da ai mun daina mun tuba.
To ai To ni dai ni ba ai na yadda ni.
Ai sai an gwada ake sannan ƙwarai.
To Yawa to ni ma na gode, to yanzu za mu fara aiki tare ga babu.
sai an gwada ake sannan ƙwarai ai. To shikenan.
Eh ta nan ko dume.
Eh, ni zan koma.
Gani duk shikin nan gure. Ai guri ne da inda kin zama ma'aikaci ko ina zaki yawo.
Na ga gurin yake.
Eh ko ina zaki yawo fa.
An duba gurin guraren yadda yake.
To woɗi. Yawa ki duba sai da sai daga Allah. Eh za mu fara aiki ko dai hande ko jango to Allah ya riyar. Yawa. Kai o heɓi kugal he ɗan nana belɗum fa ɗeredi mako kadi a raadi laaru hunnere makko kono handu wacco en ay ay.
Ina ƙwallo.
Kai. Ni kwana biyu ne yake faruwa ne da Allah. Ko akwai abin da nake. Na gaba ɗaya kina wani ɗaɗɗaga fuska da sauransu.
Sarki, wallahi ba komai. Ni abin ɗan aikin son ki ma da wani abu da zan sanar da ki wallahi ba komai ummi Allah ya yarda.
To shi kenan ba komai. Ko da na cin tambaye ki abin yana damu na shi sai kin san ni na in na gama ba na shiru sai na yi magana.
Ba komai wallahi.
Ki riƙe mutum a cikin zuciya a bara ka fito fili ka gaya masa ko ba
Haka ne wallahi ba komai ma insha Allah.
Assalamu alaikum.
Sai sannan da
Yawwa.
Sannan dawo.
Ko ne a tattara ga?
Wallahi wani.
Kai.
Ya hanya. Na je alamun ka gaji.
Na
Na je.
Ba daga nan. Wayo Allah, bismillahir rahmanir rahim.
Sannu.
Yawwa sannun ku.
Ka sha fama ko? Ya Jabir ina yini?
Lafiya kalau.
Na gaji.
Lafiya kalau.
Ya yi hanya.
Lafiya alhamdulillah. Ke ba za ki daina wannan dannan. Na bar gidan nan kina da dannan waya, na dawo kina da dannan waya.
Bari tashi babu wuri.
A zo zo ki zauna. Ina za ki A zauna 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 zauna.
Zai shiga ciki ne na zo.
Wallahi da muna na ga kamar wai ta takura da tun ɗazu tana za ta tafi. Shi ya saka ban san.
A wata kawai ta zauna. Wata ta zauna.
Kenan.
Yawwa. Kai, office. Office akwai abu.
Ya Jabir, me yasa kake daɗewa ne dan Allah?
Ki san irin aikin da yake a office ɗin nan kuwa?
Tsakani da Allah mutum in ya tafi shi kenan ba zai ƙara ganin ka ba sai wani da yamma ni gaskiya ne aiki ya kamata kana dawowa aiki.
To a hakan ma satar lokaci nake guduwa.
Satar lokaci?
Eh.
Amma ya kamata a canza tsarin aikin nan ko ba ka ba da muka yi da kai dama na yi mun yi da kai akan za ka canza kuma ni fa ban ga canji ba.
A ke a hakan ma fa na canja.
Ni dai ban ga canji.
A hakan ma na canja.
Ya Jabir ina canji abu kamar ma ya fi na da?
A to haka aiki yake. Zuwa gaba Za ki ga sai wani labari.
Gaskiya ni na takura, kullum kai fita daga ka da ka ce ka fita wajen abokanayenka. Shin tsiyama yaushe ma ka zo ka nema gidan ma garin ma?
To in ban da ke Anti Suhaiba, ina ɗan namiji mai zai zauna miki a cikin gida ya kashe wani mace.
Ummi, abin da yake min mamaki, in ya fita wajen aikin nan ba zai iya taɓa dawowa da wuri ba. Idan ma ya dawo ba sai kika ya fita. Ni na rasa ina yake zuwa, yaushe ma zo har ma ya samu wai wa'yansu ma wai abokanaye in ya tashi zai ce.
Ke Suhaima, ni fa duk inda na je ina yin abokai.
Ki ban namiji fa, duk inda ya
Gaskiya ni
Yawwa,
je fa namiji ne fa shi ba
gaskiya
duk inda na je ina
mace ba.
ni ya dame ka su wa'yansu irin abokan ni ban yadda da wani wajen abokai kake zuwa ba.
yin abokai. To shikenan, ni ba zan tashi in bar ku.
A'a, ka je ina?
A'a, ka zauna mana. Ka zauna. A'a, ni kan sai dai in tashi ba ku guri gaskiya, me bi ina ga tana da abin da za ta
A'a,
A ki zaman ki, ki zaman ki.
faɗa maka.
gaskiya ni kan ba wani wajen abokai daga faɗa maka sai ka ce za ka tafi.
To ka zauna kai ma. Ina da aiki.
To sai in bar abokai nan dawo gidan ta zama ke.
Ba wani zaman gida ba, amma ai ya kamata idan ka dawo kai ma ka ɗan huta, amma kuma shikenan sai wani fita.
Okay. Yayi.
Bari ma in shiga ciki, in shiga daga ciki.
To.
Ina son in yi.
Ba komai.
Ya kika ji gida?
Alhamdulillah.
Yayi ko? Ba wasu ayyuka da yawa da ake saki.
Ba komai.
Allah. Shikenan. Allah ya taimaka.
Wani abu ne amma.
Ba komai.
To shi kenan. Ba komai wallahi, kar ka ji komai ni dai wannan ne. Ai nan na gida. Eh.
Gaskiya yallaɓai, kuma matsalan babu ƙaramin canji a gurina. Kaga kuma yaron nan da muka aike shi ya kamata mu dan in ka bashi babban kuɗi kuma ya ce muku in yankan kai.
Ni ma ba canji. Gaskiya ƙauye kan sai a hankali.
Matsalan kenan sosai.
Ni ma ba canji a wurina. Amma kun tashi.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Wa alaikum salam. Ah baba.
Ah, Sagiru?
Na wuni. Lafiya kalau.
Lafiya?
Lafiya lau.
Lafiya lau ba?
Lafiya kalau aiki.
Alhamdulillah, lafiya kalau wallahi.
Yawa sannu.
Na da yawa.
Sannu baba.
Na'am, ku ne?
Eh wallahi wallahi mu ne a tafi.
Ayya, kun yi ta jira?
Eh wallahi, a ba komai, ba komai, ba damuwa wallahi, sannu.
Allah sarki. Ya baban naka?
Lafiya shi kalau.
Allah sarki.
Lafiya lau.
Lafiyarsa dai ko?
A lafiya kalau wallahi.
Ah, to alhamdulillah.
Lafiya lau.
To madalla.
Eh daman wannan mai gidana ne.
Na'am. Allah sarki, shi wannan ɗin ko?
Eh, mai gidana ne.
Na ga ba ɗan nan ba ne.
Eh wallahi sosai.
Baƙo ne?
Ya zo daga birni ne.
Daga birni?
Eh.
Kai gaskiya ne. Ai da ka gan shi ka ga zuba mutanen birni.
Akan zahiri sosai sosai.
Allah sarki. Sannan zuwa.
A yau sani.
Eh, akan maganan wannan yar gurinka.
Ah, Ummi?
Eh, ita.
Ya zo?
Eh eh sosai.
Akan maganar ta ya zo?
Wallahi. Ina ce to tunda ai abun ya zo ta gida dole in masa jagoranci zuwa gurinka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, eh. Kai, yaro Allah maka albarka.
Amin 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 baba amin.
Ka kyauta. Wato mai ɗinka ne? Ai, mai gidanka ne?
Eh, mai gidana ne sosai.
Ya zo daga birni wajenta.
Zahiri.
Allahu akbar.
Ƙwarai da gaske.
Dare ɗaya Allah kan yi batu.
Masha Allah.
A to sannan zuwa yaro, ka ji ko? Sannan zuwa.
Yawa sani.
A to menene yake tafe da ku? Lafiya dai kalaukan ko?
A alhamdulillah, gaskiya abun alkhairi ne.
Na'am.
Don tun da ya ganta ce ta kwanta masa. Ina nace to ai wannan kam ta gida ce. Tunda mahaifinta a matsayin mahaifina ma yake.
Wani da gaske. A sosai, mu abokanai ne, ni da mahaifinka abokanai ne.
Yau zan iya yauwa sosai. Zan iya masa jagoranci zuwa gurin ainihin mahaifinta. In ya so mu tambayi yaya izinin
Gaskiya. Eh, ka kyauta, domin shi yasa ma na fara jin daɗi. Wallahi ka kyauta.
Allah sarki.
Saboda haka ka rako shi.
Gaskiya.
Ko? Ku zo neman izinin zuwa wajenta.
Sosai gaskiya.
Ko ba gaskiya ba?
Sosai haka ne.
To alhamdulillah.
Yawa.
Izini na baku.
Masha Allah.
Izinin zuwa wajenta ko?
Eh.
A dole na baku.
Okay to.
Na baku izinin zuwa wajenta daga nan ku ta tafiya har kwanan ku.
Allah Allah
To madalla,
Eh, na baku izini.
to mun gode, mun
Wallahi na baku
godiya muke baba.
gode sosai.
izinin zuwa.
A mun gode, mun gode
Masha Allah.
Eh, sai dai ai
sosai.
Godiya muke baba.
tana ciki. Eh, zan koma kuma.
Yau.
Da ba wannan kan
Ina dai so zan koma din ne.
To ba wani abu.
ai ka gani za ka ɗan
Eh, Allah ina so zan koma.
To shikenan. A ba komai baba, za ka koma insha Allah.
Wato babanka mutumin kike ne.
sosai.
Gaskiya.
Kwana 4 ban haɗu da shi ba.
Wallahi baya nan ne ma, bai dawo ba yanzu ya ɗan.
Ayya, baya nan.
Ana miki magana ba kya ji ne?
Labarin Duniya.
Kaga wata kyakkyawan zazzafan halitta irin wanda nake so.
Da Allah wata alfarma nake nema a wajenka.
Ronaldo ya fi Messi ya ƙwallo.
In ka mutu na su ban yadda ba. Wancan bawan Allah da ya san cewa yanzu zai mutu, da ba zai zauna yana musu ba.
Labarin Duniya.
Yanzu wannan takardar ita ta baka da take sanar da kai saƙon mutuwanka?
Ke zo nan.
Kawo nan.
Kamar ya?
Labarin duniya.
To kaga, ga amsar tambayan ka. Alfarman da nake nema a wurinka, na ga saura sati 2 ka mutu. So dan Allah idan ka je lahira, ka isa min da sako gurin wata.
In ba kai kawo ko ba za ka bayar.
A ta yaya zan bayar? Ka ci a Gahi a gahi na bayar, gahi na bayar, gahi na bayar, a gahi ba komai je gahi na bayar.
Ba ka bayar ba.
Labarin duniya daga kamfanin Gwaska Film Production suka ɗauki nan kawo muku wannan filin mai suna Labarin Duniya yana nan tafe.
Ya bar gari.
Bai dawo ba ko?
Wallahi sosai.
Allahu akbar, Allah dawo da shi lafiya.
Amin.
Gaskiya yaro kai abin da ya kamata. Eh, kai abin da ya kamata.
Gashi.
Allah sarki. To ba damuwa. Kuma a ci gaba da zuwa. Ana ji da kyau? Kuma Allah da yarinya ba a san matsala ba.
To mun gode Mun gode.
Allah ubangiji ya sauke ku. Allah Ba komai ba laluka yaro, ba komai.
Mun gode sosai. Mun gode.
Allah baka kamar da ne eh. Madalla.
Masha Allah.
To a gari gida.
Za su ji sha.
Ok, Tom, shi kenan, yanzu za a kawo maka, har ka damu. Ok, to na gode. A ina waccan barin take ne? Barin kira. Iro! Iro!
Na'am.
Ina waccan barin da nake
Alhaji, ina zuwa, gani nan, gani nan.
Na zo na duba ban ga baran da ake aiki da ita ba. Kuma waɗannan kasan duk ba su da iska. Ko akwai wanda ya ɗebi ruwa ya fita da shi ne?
A'a, gaskiya ban san wanda ya fita da baran nan ba. Kuma ni ba a gaya min za a fita da ruwa ba. Domin komai nake yi a rubuce yake.
To ya to baro za ta tashi da kanta ne?
A yi haƙuri Alhaji, barin tattaro ma'aikatan namu.
To kira su, ina jiran.
To, ina kuke? Iro, Buba.
Ina barukan da muke aiki da su ne duka? Na zo na duba na ga babu ko guda ɗaya. Saura waɗannan marasa kyau. Ina wacce ake aiki da ita? Waye ɗauka?
Alhaji, ga su ne na tambaye sun ce su ba san
Alhaji, Alhaji, ni dai ka gani nan ba mu san taɓa kayan wani ba, ba mu san muhimmancin sa ba ma. Ni aikin fi autan nan ma dai kawai sau biyu dai na taɓa ledan fi auta na kawo shi cikin mota. To amma Allah an kawai ko in moye hoshi maru hoshi ki baru.
Baro za ta tafi da kafar ta ne ba an tura ba.
Ina kuwa Alhaji, sai ka shefa tura
Ina wannan dogon nan mai doguwar hulan nan wani da sabon da ka kawo da kanka.
Sabon Abokin Bashir kenan.
Eh.
Hai ne mun. Kai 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 Bashir. To ne to kike ne.
Mana da Allah kana surutu.
Ba wani abu wallahi, it's komai normal. Wallahi wasu yan uzurrukan tafiye tafiyen nan ne, in je nan, in je nan, in je nan, shine problem ɗin kawai wallahi. Shine damuwa na. Kawai yasa wallahi kaga kaman ba suke ba.
Za a yi sosai.
Ofis kan ba wani damuwa wallahi.
To ai daman ayyuka kan ya kamata a ce za a ɗan rage wasu ne sai a yi wasu, in ba haka ba gaba ɗaya sai a taru a tsaya a wuri ɗaya.
Eh, haka ne, gaskiya ne. Akwai tafiyar da za mu yi ni da kai zuwa ƙauye, ka gane? Zuwa ƙauye nake so mu yi tafiyar nan kwanan nan, ba zai wuce kwana 2 ba. Saboda akwai wasu ɗan uzurruka da za mu je gaisuwa iyaye su kwana da kwanaki an bar gari, bai kamata a ce an zama haka ba, a ce an duba su ba.
A iyaye kan dama ya kamata a je a
Wallahi kuma akwai wata ƙanwata da nake ji da ita. Kai ka za maka tanaji kawai. Allah ne ya kai mu lokacin.
To ina bai kuma tanadin me nan a wannan kafin?
Bai, a ba wani tanaji kan ba wani problem, kar ka da sai mun je Allah.
Gaskiya na gode sosai.
Yawa, sai mun je insha Allah.
To ba da Allah kai.
Yawa, Allah ya kai mu. Shikenan.
Kai ne ka ba hankali, ne ka bayan bayan faɗin da kura kake yi.
Na rantse ma da Allah in ban jibga ma ba shege nake. Na fa gaya ma ba talauci hauka ne.
A mun zo bare mu bayan mun yi faɗa, dama mun saba kuwa can.
Kai baka san me ba fa. Mutumin ka fa ya fazo gari.
A ba da Allah.
Alquran jaji ya fazo gari.
Ka rantse da Allah.
Allah ya fazo gari.
To ai shi kenan.
Ɗazu nake jin labari.
A kai ka ce ma zan iya dakata da aikin.
Dan ba ni sha.
Wallahi kafin na gaya ma a nake jin labarin ya shigo gari. Ɗan yari.
Eh.
Shi yake gaya wa wai yaron zane shi amma bai zane shi ba.
Da ai wannan litikanin nakan ya ci gulma. Ai wannan ina ga dukan ɗan gidan su Manu ne. Wallahi. Amma dai yanzu ɗaya abokina.
Mai kenan?
Da ya zo da wanne ya zo?
Liti ba cewa ya Jabir ya shigo gari. Kai kan wa ba za ka rabu da maganan kanwar Liti ba ne? Eh? Kai dai ba za ka rabu da wannan maganan ba ko? Yarinyar nan ka rabu da ita, amma kai na tatacce kai ka rabu da yarinyar nan. Ka ci gaba. Mutumin banza ɗan iska. Ka gama bare man ka kare a tiramal.
Amma dai ka san Amma dai ka san ina son ta ko?
Kullum banda tiramal baka da aiki. Shi ko Liti cewa ya baka son ta yi zuwa ya ta yaɗa labari ka tsani kanwar Jabir ko?
Amma dai ka san ina son ta ko?
Jima, malam safatanyarka. Ai an gama dai ina gaba cewa za ka yi sallame ka ba, ai cewa za ka yi raba daidai ina.
A dama da ba daidai ne.
To safatanyarka.
Amma dai ka san ko banza dai na shafa.
Safatanyarka. Safatanyarka mu yi aiki. In aka tashi kan cewa za ka in sallame ka ne ko cewa za ka yi mu raba kuɗin aikin nan.
Haba, ai ka san ya dai raba daidai.
Raba daidai ko?
Wallahi raba daidai.
To safatanyarka.
Na sa. Ma dai kan dai tsakani da Allah dai Jabir ya zo gari ya zo da bako.
Eh.
Kuma dai kanin kama munafiki ya zo ya ce ba haka ba.
To me abin munafurci? Me abin munafurcin Liti? Liti ba cewa ya Jabir ya shigo gari. Ba wata uwar ya ce ba. Ko akwai wata uwar da ya ce ne? Ya kake mun irin wannan magana da kake nema ka zagi mun gani?
To, eh, a daga nan dai ina.
A'a. Ruwa ruwa. Ruwa ruwa safatanyarka a cigaba da aiki.
A'a, tsaya zancen aiki ma dai ni ya fasaya. Saboda ka kawo wani labari.
Tsaya, tsaya.
Ni daga nan gida zan wuce.
Ba lamari na zancen aiki ba, ban kuɗin.
Kar ka cakomen.
Ban kuɗa na aikin nan.
A'a.
Ban kuɗin nan, ban su.
Ka cakomen da yawa.
Na sake ka.
To ai shi ne ai.
Na sake ka.
To ba aiki ake ba. Ni.
To aiki ake me? He ka ban kuɗin sai mu tafi. Ba haka muka yi da Malam Audu ba.
Eh.
Ba haka muka yi da Malam Audu ba. Ko haka muka yi da Malam Audu? Eh, yawwa ka sa kuɗi mu yi aiki, mun gama aiki tukuna shine mun ci kuɗin mu.
Ba haka ba ne, ba haka ba ne.
Kai me yasa azzalimi ne ka? Ruwa ruwa.
Dan dai Allah ya ma zubin arha.
Eh.
Ni kuma Allah ya mun zubin ruwa-ruwa.
Eh.
Shi kenan dai ka zo ka cakwame ni. Mu ci gaba.
Mu ci gaba.
Hai, ni aikin nan ma fa alƙur'an na wannan, na ji na wannan. Na wannan.
Kai ne.
A, dan wuce. Ɗauko sungumin ka yi mu wuce. Sai a
Mu wuce gidan uwar waye.
A'a.
Haka muka yi da Malam Audu?
To ai ko ba haka ba dai, kar ka cijan.
Haka muka yi da Malam Audu? Karin cije ka?
Karka cijan.
Eh, saboda ga ɗan kuraye.
Ɗauko dai yanzu.
Eh.
Ni
Simon ka dakata. Ka ban kuɗi na sannan ma wuce wallahi. Ni ka san akan mu kuɗi ba abun da ba zan yi ba.
ka san Allah.
An wuce wannan.
Amma dai ko banza ka doken.
Jimana.
Na rantse da Allah.
Bar fa wannan magana ba.
Mu je dai. Ai ka san akwai police station.
Ruwa ruwa kai baka da mutunci ne akan kuɗi, na rantse da Allah. Baka da mutunci akan kuɗi.
To kuma dai yanzu dai ma da ce mu raba.
Ba abun da ba za ka yi ba akan kuɗi. Mutumin banza, mutumin iska. Muje muje.
Haba.
Alhamdulillah.
Na wuni lafiya kalau ya aiki.
Masha Allah.
Mun same ku kalau?
Mu da kalau. Madalla.
Na wuni baba.
Lafiya kalau aiki ya gajiya ya hanya.
Mun same ku kalau? Lafiya lau.
To sannun ku da zuwa.
Kai gaskiya wajen shigo hanyar nan kuma ɗan jijigi ba. Can muka samu wasu a bakin hanyar nan fa wai su a tatan wai mu ba 'yan garin nan ba ne. Wai ni suke cewa ba ɗan garin nan ba.
A'a sun yi ka canza kenan.
Ai duk zaman da na yi a garin nan ba wai ba ɗan garin nan ba ne.
Ka ji birni.
Na ce musu to yayan su ma yayan su ma na uku ni ma na san shi.
Ai, daɗin mutum kenan ai.
Suka tsaya suna mun irin wannan abun. Yawwa. Masha Allah.
Sannu sannu.
Ta.
Masha Allah.
Yawwa. Oke za ka fita ne kai ma?
Eh zan bari in je waje akwai.
To ai wayan za mu fita wajen ai.
To shikenan.
To shikenan baba. Ayyo Allah. Tashi mu je. Ha yarinya yau da ke za mu zagaye gari. Yau garin nan insha Allah kowa sai ya san mun zo. Za ki shiga ki fito ne? Ko haka za mu je? To shiga ki fito.
Allah ya tsare. A dawo lafiya.
Amin amin mama. Amin amin. Adalla. Bara mu je ko?
Masha Allah.
Magana za ki yi? To. Yaya yayi?
Gaskiya na gode sosai.
Dan wata ce. Ta yi maka
To ai yalla koi wa zai iya haɗa jini da kai? Ai duk wanda kaga ya ɗauke ga aiki kuna tare da shi, ai daman ya so ya taimaka mana. Tunda kaga an za ka iya bani kanwar ka, ai zaman lafiyan da yake tsakanin mu ya wuce yadda ake tunani. Gaskiya ba abin da zan cewa sai dai na gode, Allah ya saka da alheri.
Kar ka kira ranar shi.
Na gode. To ai wanda ya kai ne ake kira lafiya.
Na daɗe zan gaya mata wannan magana. Gaya mata sai ranar sai muka zauna da ita. Ce zan zo in gaya mata kai. Idan ta ga ya take ganin ya yi mata sai a haɗa ta da to ga ta nan ni dai zan bar ko ya Majo?
Gaskiya na gode sosai.
Duba mun shi ba. Duba mun shi sosai.
Na lamuni ne.
Ku yi magana ba.
Lamuni, lamuni. Lafiya lau, ya jin daɗi. Wallahi ya daɗe yayin kenan yana gaya min akwai kyautan da zai min babban kyauta, to na rasa wani irin kyauta ne. To yau sai gashi Allah ya nuna min rana. Ashe abokiyar zama zai bani. Gaskiya baran iya cewa komai ba sai dai na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ke ma da kika har amince da ƙudirin da ya gaya miki, gaskiya baran iya ce miki komai ba sai dai na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah ila kulli halin ina gaya ma. Kaga kwana biyun nan wallahi mun je Barema mun samo sa'o'i da yawa wallahi. Sai yanzu a nan gurin kai tagumi kamar baka da ko sisi.
Ba za a gane ba ne, ita wannan rayuwar kullum a haka za ta kare, kullum a haka za mu kare wannan rayuwar, ina lamarin da yake.
Oh.
Lamarin fa bai yiwuwa fa.
A garanti.
Wallahi tallahi wannan lamarin nake gaya ma bai yiwuwa in dai haka zai kare fa, akwai matsala fa. Haba.
Wai ni abokinmu ɗan uwan ɗayan ma gaba ɗaya baya gari ko ya
Sai.
Salamu alaikum.
da ɗan halak ka ƙya mato.
Ruwa ruwa.
Ya.
Kai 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 Saliya.
Allahu akbar.
Kan uba. Ya ne?
Kai.
Kana gari kuwa?
Allah.
Kai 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 kai.
Kai Jabir. Kai ne haka?
Wallahi ni.
Haka.
Ya zo ka zauna.
A haba
Don ka zauna.
Ka san
a ka zauna kai.
Wallahi ka zauna.
wallahi ka zauna.
To shikenan.
Na zauna.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na mu duka.
Kai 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 kai.
Kai ne ka girma haka.
Kai Sale, kana nan kuwa?
Ya garin?
Lafiya kala wallahi. Ruwa ruwa.
Ashe baka manta sunan ba.
A ina zan manta ruwa ruwa.
Wallahi tallahi ai gaba ɗaya na ga ka canja ne.
Ba zai yi ba.
Halittunka ya canja gaba ɗaya.
Da gaske ne wallahi. Ya to. Kai. Gaskiya Sale fa garin kai ma fa kaman ya fara nuna ka fa.
Wannan lamari ka ai ba a faɗi.
Wallahi na ga garin kaman ya fara nuna.
Ai ba a magana ma ai.
Wai kai kana ganin na canja ne?
A haba. Jabir, ka dube ka fato mu da mu muka samu da ni da abokina muka je inda ka je, ai dai ka ji labari ya canja.
Haka. To. Cat.
Wallahi tallahi.
Gaskiya to alhamdulillah.
Ya hanya?
Lafiya kalau wallahi.
Ya can?
Lafiya kalau wallahi. Ba na yi mu fasa ba kai ka ce ba za ka je ba.
Allah. Ka ai ina ganin ko Allah ka fa zan yi.
Da Allah fa. Kana ji ko? Ni na taho da mutumiyar ka tsaraba ma.
Eh. Waye?
Na ja mana.
Najatu?
Yi wallahi.
Allah.
Allah kuwa. Tun a can na mata saurayi alaji. Na taho mata da tsaraba alaji. Sai ka gan shi in ya zo.
Ka amma wala na mata murna.
Allah ko?
Shi ma daga can yake?
Shi ma a can ɗin yake.
Yarinya ta tafki sa'a.
Wallahi tallahi a can yake. Wallahi a can yake.
Allah.
Allah da gaya ma.
Gaskiya wannan lamarin yanzu ya.
A kalau wallahi za mu shiga gida kuma to.
Ka tsakanin da Allah da an ban da sisi kuɗin cin dan malele. Da zuwa muka kasiya mun ni da shi.
A to. A da Allah ba.
Ni yanzu zan wuce mu
Allah da wannan zaman kan da gwaro gida.
To, ina za ka je kuma ba za mu shiga mu ci dan malele
gaisa.
Kai ba za mu je a ci dan malelen da kai ba?
ba.
A'a, kai
Tun da muke magana dan malele da kai kuma mu
To, abokina.
da ni ina nan.
je.
Ruwa ruwa.
Eh, shi kenan
To, sai na fito.
In na dama haɗu.
to. Eh, ma haɗa can.
Yawwa, ai manja dole ta rabar da kai ai.
A'a, je ka sarkin kwaɗayayyu. Ni yanzu daga nan gurin bayan da zan yi ma gaskiya kamata in wuce gida ne. Allah wallahi.
Ya gajiya ya labari to. Lafiya kalau wallahi. Amma kin san me yasa na biyo ki har gidanku? Akwai ƙauna a tattare da ni. Ƙwarai da gaske. Saboda ni har ga Allah Ummi na ganki ina son ki saboda ni ba na yi mutum ɓoye. Duk abin da yake cikin zuciyata ina iya fitar da shi.
Haka ne kan gaskiya.
Yau.
Amma gaskiya akwai abin da nake tunani.
Me ne tunaninki?
Gaskiya ina tunanin Anty Suhaima saboda gaskiya muna mutunci da ita sosai kuma in ta ji wannan labarin fa abin ba zai daɗi ba.
Wace Suhaima ne?
Eh mana.
Suhaima fa ƙanwana ne. Ƙanwana ne ba fa komai ba ne tsakanina ni da ita. Ni ban san tsakaninmu da ita ba amma dai ƙanwata ce babu wani abu.
Kai da ba za ka gane ba, ni dai kawai na gaya maka ina son ka gaskiya, ba wai na ki ba ne, har ga Allah ina son ka. Saboda muna mutunci da ban san ya za ta kalle ni ba.
To,
In ta ji wannan labarin.
to haka ne wani. Kin san mene? Bai dace in rinka yin magana da ke sosai ba. Bai kuma dace in dame ki da maganganu ba. Amma zan baki lokaci ki nazari. Ni na zo gurin ki ne ina son ki. Kawai ni ke nake so. Ba ni da wata wanda nake so, ke nake so kawai. Shi ne. Sai ki je ki shawara duk abin da kika ga ya dace. Idan na dawo gidanku kuma ki ban time duk lokacin da na zo ni sai ki bani amsa kawai. So ai ma ai kar ki sa ranki, ni ba wannan yar uwata ce ba komai a tsakaninmu da Suhaima. Ba komai wallahi. Yawa.
Amma ba komai, zan daina tunanin.
A to ni na baki lokaci zuwa jibi. Dan gobe ba zan samu dama ba. Zuwa jibi in Allah ya kai mu zan shigo da same ki.
Za ka koma ne?
Gobe nan koma, amma jibi zan shigo in Allah ya kai. Yau. Yayi ko? Suhaima. Lalle daidai. Tsaf. Jiki kawai, shiga ciki. Allah ki gaida babanku ko? Sai yana gaishe ki. Yawwa Suhaima.
Ummi! Ummi!
Na'am. An samu. Sannan kina kira na.
Sannu. Wallahi kina ciki ne?
Wallahi yanzu nan ma na shirya na ga zan tafi gida, dare yayi, ina so in lallaɓa gida.
Za ki je gida kenan. Allah sarki. Lokaci yayi.
Lafiya kina kira na?
Lafiya ƙalau, kan wata magana ne da nake son mu ɗan yi.
To wace irin magana?
Ba wani abu ba ne. Ni kan yanzu ke Ummi su gaya min tambaya ne ba. Ba wani abu ba ne.
Allah sa na sani.
Ke a rayuwanki yanzu ke baki da zaɓi ne?
Kamar ya ban fahimci maganar ki ba.
Nufi na mana zaɓi, babu wani irin abun da kike son nan, wani abun da ya miki na hakan nan wanda kin damu da shi hakan nan, kina son zama tare da shi hakan nan?
Gaskiya babu. Amma me yasa kika wannan tambayar?
Amma na ce miki ki haƙuri, tambaya ce.
Gaskiya babu wallahi. Babu abin da nake yake damuna, kuma babu wani abu da nake so wanda akwai da na gaya miki ai kin fi haka a gurin.
Ya dai kamata ki faɗa min gaskiya.
In kar ki damu, wallahi ba komai.
Kar da ki ɓoye min komai.
Akan me zan ɓoye miki abu muna tare da ke a cikin gidan nan?
Ummi, a ce a rayuwanki yanzu na zaman kina ƴa mace ya zamana a ce wai ba wani abun da kike so?
To, ni dai gaskiya ba da wani buri face na ga na ci gaba da zama a cikin wannan gida, saboda na gaskiya an riƙe ni da mutunci, an riƙe ni da mutunci da kara da sauran wasu abubuwa, saboda har ga Allah mahaifinki mutumin kirki ne, ba kowane mutum ne za a samu a irin wannan halin har ya ɗauki ɗan wani ya riƙe shi ba tare da wani alaƙa na dangi ko wani abu ba. Gaskiya babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka masa alheri, kuma sannan ba zan kasance a ce ina na bar cikin gidan nan ba, saboda har ga Allah ina jin daɗin zaman cikin gidan nan. Shi ne kaɗai abin da na sani. Amma me yasa kika min wannan tambayar?
A'a, tambaya ce ke yanzu Ummi, ke zaɓin ki yafi baki akan ki ci gaba da zama a nan?
Kuma da kan zama na cikin gidan ne wannan a sayawa. Ina son zama da ku mana, kuma na ga babu wani abin da kuke min wanda zai sa da wannan da ƙaurace muku ko wani abu. Tunda zuciya tana son mai kyautata mata ne.
Haka ne. Ba na son zaman ki ba ne a cikin gidan nan. Hausa na shine akan na ga wai kin zo kina zaune a nan, ni tunani na ko iyayen naki ke ba kya ɗan kewan su na hakan nan, ba kya ɗan so ki je ki zauna ne a wajen su, ko kuma su ba sa buƙatar ki je ki zauna a wajen su.
Amma dai anty Suhaima,
Kin fi zaɓin zama ki zauna a nan, ki ci gaba da zama a nan.
kin fi kowa kin fi kowa sanin cewa mahaifiyata ba ta gida, kuma kin gani kaɗai ne mace a cikin gida.
Kin
A nan da nake zuwa ɗan sake ɗan ji daɗi. Mahaifina kin ga dai ba wani mace ba ne balle a ce kullum yana cikin gida. Kullum yana fita yana nemo na abinci wanda ba za a rasa ba.
Ke dai yanzu kin fi zaɓin zama a gidan nan. Ba ki damu da zaman gidanku ba.
Kai me zaki da waya? Ki tashi mana mai. Ki tashi mana tabo ta ga dane men boyen da ron kadi kadi. Umman ga Allah.
Dan Allah ka dan Allah dan Allah ka ƙyale, dan girman Allah, dan Allah ka ƙyale ni.
Kai ki tashi da shi. Allah shi shaida kanta. Bi mami Allah shi shaida kanta. Ki tashi a kan hani.
To ina ruwa?
Allah shi take kira to Allah. Kada ki mamu kashi a nan do Allah. Kai kamfani she.
Mama auye ta ina ruwanka, ta Allah ka shi da mun.
Na she kamfani da Allah ki tashi. Ga Allah Allah ji no duma kadi da ga da sai ngara don ga wiki der do. Don kamfani jo ga Allah.
Ana miki magana ba kya ji ne?
Labarin Duniya.
Kaga wata kyakkyawan zazzafan halitta irin wanda nake so.
Da Allah wata alfarma nake nema a wajenka.
Ronaldo ya fi Messi ya ƙwallo.
In ka mutu na su ma ban yadda ba.
Wancan bawan Allah da ya san cewa yanzu zai mutu, da ba zai zauna yana musu.
Labarin duniya.
Yanzu wannan takardar ita ta baka da take sanar da kai saƙon mutuwanka?
Ke zo nan. Kawo nan. Kamar ya?
Labarin duniya.
To kaga ga amsar tambayan ka. Alfarman da nake nema a wurinka, na ga sauran sati 2 ka mutu. So dan Allah idan ka je lahira, ka isan min da sako gurin wani.
In ba kai kawo ko ba za ka bayar. A ta ya zan bayar? Ka ci a ka bayar ba. A gahi na bayar, gahi na bayar, gahi na bayar. A gahi ba komai je. Gahi na bayar.
Labarin duniya daga kamfanin Gwaska Film Production suka ɗauki nan kama wannan filin mai suna Labarin Duniya yana nan tafe.
Riƙe amanata su ne jarabtata, na kasa jurewa bari in dai na san batu.
Rike amanata su ne jarabtata, na kasa jurewa bari in dai na san batu.
Ruwan dare gama duniya so ya leƙa har kogo, idan masoyi zai rufe ba abin da zai hango. Ya canza sunan ɗan adam nan rabo zuwa shago, yawan bugu sara suka ba za ya sani na rugo ba.